Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Sabon gini ful mai kumshe da sabbin biro da dama wanda suke ba da damar ma'aikatan su gudanar da ayyukansu cikin walala da kuma hali na sukuni na gari. Gwamna ya zagaya biro-biro domin ya ga yadda halin ma'aikatan guda biyu suke ciki. Sai kuma a ƙarshe ma'aikatar jiha mai kula da harakokin fasali, wato Direction Régionale du Plan, inda gwamna jiha ya tarar da ma'aikata maza da mata suna cikin aiki. A dukkan waɗannan ma'aikatu da gwamnan jiha ya ziyarta, wakilan ma'aikatun daban-daban, kowane daga nashi ɓangare yana ba da bayani sosai bisa kan halin da ma'aikatar tashi take ciki, musamman ma matsaloli na karamcin ma'aikata, matsalar shigar kuɗaɗe, rishin motoci na aiki da sauran kayayyaki daban-daban. Daga nashi waje, gwamnan jiha shi kuma a yayin da yake yi wa dukkan ma'aikatan da ya ziyarta jawabi, yana isar da batutuwa daban-daban, kamar na farko isar da gaisuwa da jinjina ta shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnati baki ɗaya. Na biyu, yana buƙatar waɗannan ma'aikata da su ƙara zagine damtse wajen kakkaɓo da diya saboda kuɗaɗe su ƙara shiga asusun gwamnati, musamman ma a wannan lokaci da muke ciki da magabata ke faɗi ka tashin kyautata rayuwar al'ummar Nijar baki ɗaya. A ƙarshe, gwamnan jiha Colonel Isufu Labo ya buƙaci dukkan ma'aikata da su ƙara shiri kuma su ƙara jajircewa wajen aiki duk da irin matsalolin da ake fuskanta, aiki wanda shine zai sa mu samu ci gaba, kuma ya yi fatan ganin a ci gaba da aiki kamar yadda ƙa'ida ta ce. Dangance da irin matsalolin da ma'aikatan suke fuskanta, gwamnan jiha ya tabbatar ma dukkan ma'aikatan da cewa irin matsalolin da ake iya gyara su a nan jiha za a yi ƙoƙarin gyara su, sannan waɗanda kuma ba za a iya gyara su ba za a yi ƙoƙarin tura su zuwa ga magabata na koli domin a samu masalaha.
Har wa yau, gwamnan jihar ta Damagaram ya gudanar da wani zama da sarakunan gargajiya da ke cikin yankin domin tattaunawa akan irin yadda ya kamata su ba da tasu gudunmawa a cikin sha'anin gidin ƙasa a daidai wannan lokaci da muke na bayan juyin mulki. Ga dai ƙarin bayanin da Kasum Muntari ya aiko muna daga Damagaram.
Wannan gagarumar ganawa da mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ke ci gaba da yi da kusoshin wakilan jama'a daban-daban na Damagaram yau da safe ta ba shi damar ganawa da sarakunan gargajiya na wannan jiha, waɗanda kamar yadda aka sani uwayen ƙasa ne kuma suke riƙe da dukkan waɗansu tabiyoyi da al'adu daban-daban waɗanda muka gada tun kakannin kakannu. Albarkacin haka ne yau da safe mai girma gwamnan jiha, wato wanda ke tare da kiyar kusoshin wato wakilan al'umma daban-daban na nan jiha, ya tattauna sosai da waɗannan wato sarakunan gargajiya, inda da farko ya isar musu da gaisuwar magabata na ƙasar nan tamu, musamman ma shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan, Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie a turance, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, sannan kuma da gaisuwar mambobin gwamnati na riƙon ƙwarya, ina nihin gwamnatin hucin gadi a ƙarƙashin inuwar Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain. Sannan ne Colonel Isufu Labo ya isar musu da babbar godiya game da kyakkyawan tarbe da aka masa lokacin da ya sallama a cikin wannan jiha ta Damagaram a matsayin wato gwamnan jiha. Bayan haka ya taɓo dalla-dalla mahimman abubuwa waɗanda suka shafi tafiyar ƙasar nan da kuma tafiyar wannan jiha ta Damagaram, don ya zamanto an gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya a samu ci gaba, ci gaba kuma mai ɗorewa.
A matsayinku na uwayen ƙasa, ya ce mu gaya muku a tashi tsaye a yi ta roƙon Allah. Halin da ƙasar mu ta shiga ciki, Allah ya hidda mu cikinsa, Allah ya kawo muna lafiya da zaman lafiya da kwanci hankali cikin ƙasa. Daga nashi sashi ya ɗauki alƙawalin ƙasa ga tamu ta Nijar za ta kwana lafiya ta tashi lafiya. Dangance da damuna, mun kusa kai ta. Ya kamata mu san lokacin shigowar dabbobi. Ka a bari dabbobi su shigo da wuri cikin mutane ba su hidda albarkar gonakansu ba, saboda kun san yana cikin abubuwan da suke kawo mana hatsaniya tsakanin makiyaya da manoma ko tsakanin manoma su kan kansu. To a kula, saboda idan manoma suka hidda albarkansu lokacin Busashe suna shigo.
Mu sanar da ku a ƙarshe gwamnan jiha a cikin wato wannan ganawa ta ba da labari da ƙara wayar da kan jama'a ya yi amfani da wannan dama domin neman gudunmuwa da kuma dukkan abin da ya shafi taimako na sarakunan gargajiya ta hanyar addu'a da dai makamantansu domin ƙasar nan tamu ta samu ci gaba, ya zamanto kuma an kawo goyon baya dumu-dumu zuwa ga majalisar ceton ƙasar nan da ake kira da suna CNSP, ta yinda za mu kwana lafiya mu kuma tashi lafiya cikin ikon Allah.
Mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa a ranar jiya ne ƙungiyar nan ta ɗiya mata masu kishin ƙasa da ake kira Femme Patriot a turanci suka yi kiran mata musulmi na nan babban birnin Yamai a can masallacin Amir Sultan, inda suka ini da azumi, kuma a ƙarshe suka gudanar da addu'o'i da salloli da karatun Ƙur'ani domin roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ƙasar mu Nijar. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. A masallacin Amir Sultan da ke nan babban birnin Yamai ne waɗannan mata masu kishin ƙasa da ake kira Femme Patriot a turance suka tattaru domin kawo goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a wani karatun Ƙur'ani da suka yi, inda suka sabke shi bayan sallar la'asar. Sannan aka biyo da wa'azi akan kishin ƙasa da kuma haɗin kan 'yan ƙasa kafin a rufe da addu'a domin neman Allah Maɗaukin Sarki ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan Allah ya tsaya ma Nijar akan dukkanin makiyanta na cikin gida da na ƙetare.
اللهم يا حفيظ احفظ أرض وطن النيجر، احفظ أرض وطن النيجر.
Su dai waɗannan mata da suka kira wannan taro mai albarka domin taimaka ma Nijar da addu'o'i saboda hita daga cikin wannan kangi da ƙasar Faransa da kuma waɗansu ƙasashe na nahiyar Afirka ta Yamma suka ƙaƙaba mata, sun yi kira na musamman ga ƙasar ta Faransa da tattara nata ya nata, hasali ma na jami'an tsaronta, ta bar ƙasar Nijar a daidai lokacin wa'adin da aka keɓe mata.
Kwanciyar hankali muke so, kuma sojoji da suka ɗauki iko muna fatan Allah ya kama musu. Shine mu ma namu dan taimako gwargwado ne muka mu mata a matsayin mu na iyaye, na ɗiya, na ƙannai, na mu fata Allah ya ba mu kwanciyar lahiya kuma Allah ya kama musu. Duk gurin mu guda ne, mu ceci ƙasar mu. Kwanciyar lahiya, kwanciyar hankali ne muke nema, ba tashin hankali ba. Duk wanda ya kawo mana tashin hankali ko iske mu shirye zai bar mu, tunda ayi Allah gaskiya ne, kuma roƙo Allah gaskiya ne, kuma addu'a tana kare musulmi da wani sheri duka. Duk wani ɗan adam in dai an ka ce Allah to an kare magana.
A can da yamma waɗannan mata da suka yi azumi tsawon yinin Alhamis baki ɗaya sun buɗe baki tare da juna a cikin aminci. Sannan aka kammala wannan zama da sallan magariba tare da addu'o'i da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali.
‘Yan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Allah ya raba Nijar da duk ilahirin makiyanta na cikin gida da kuma na waje.